Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Baƙar Rana kashi na 12 wanda marubuciya Dija Waziri ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A can kuwa Bauchi Mama Bilki ce take kiran waya. Wai me kike min ne? Ko kin kuma maka na a kotu ne? Kin ci sa'a jiya na shigo Bauchi. Da wallahi sai dai ki ji a salansa kuma ba lallai ki sake ganina ba. Mama Bilki ta danne zuciyarta ta ce ka yi haƙuri. Maganar yarinyar da ka ce ita ce ɗiyata nake son na kuma yi, saboda abin ya ɗaure min kai. Wai shin wa kake nufi ne a cikinsu, ka san yaran biyu ne? Wata shu'umar dariya Malam Idi ya ce, ai ni ina ganin kamar mun gama wannan zancen da ke tuntuni ko? Wacce nake nufi kuwa ai ita ce Anisa. Toshe kunne Mama Bilki ta yi tana kiran sunan Allah, na shiga uku ni Bilki. Amma Idi ka cuce ni a rayuwa, ka zalunce ni, kuma Allah sai ya saka min tsakanina da kai. Allah ya isa ban yafe ba. Kar ki yafe, ai dama ban ce ki yafe min ba. Ko kin ji na nemi gafara a gunki? Ni kawai na faɗa miki ne saboda na ga yanzu mun gama cin moriyar ganga. Ba ta da wani amfani a gare mu. Ya sa na sanar da ke, sai ki je ku zauna ke da ita ku ci gaba da cin baƙar wuyarku tare. Mu kam mun haye yanzu tunda mun samu duk abin da muke so, yara da dukiya duk mun samu. Bayan shekara 3, abubuwa da dama sun faru ciki har da auren Almustapha da Kairi da kuma Zaid. Tafe take cikin motar ta ƙirar Cadillac, tana sanye da baƙin gilashi da idonta. Kowa ya ganta ya san tana cikin nishaɗi da natsuwa. Zuba gudu kawai take a kan titi babu ƙaƙƙautawa da misalin ƙarfe 5 na yamma. Garin akwai alamu kamar za su samu ruwa a yammacin ranar. Wayanta ne ya fara ringin, da sauri ta duba, ganin sunan Dr. Hafiz ya sa ta wani guntun murmushi cikin muryarta mai sanyi ta ɗaga. Wani irin ribas ta ja da mugun sauri amma ba ta yi sa'a ba, abin da take gudu sai da ya faru. Da sauri ta ja birki ta tsaya. Da gudu ta fito daga cikin mota ko takalmi ba ta saka ba. Lokacin har mutane sun taru don su ba wa mutumin da ta buge agajin gaggawa. Wani dattijo ne ya kalle ta da idanunsa da suka yi jazir kamar gauta ya ce, Ku fa masu kuɗin nan ban san me yasa ba ku da tunani mai kyau ba. Kuna yin abu ne kawai don son ranku, kuna ganin ko me kuka yi kun isa ne. Yanzu saboda Allah abin da kika yi kin yi daidai kenan? Ki ga fa yadda kika figo mota kamar titin gidanku. Sannan kin sa waya a kunne kina waya ba tare da hankalinki na kan titi ba. Yau da wani talaka ne haka da tuni an cafke shi saboda ƙasar kwata-kwata babu adalci. Ga shi yanzu kin buge wannan bawan Allahn da nake ganin kamar ma ya daina numfashi a doron ƙasa. Anisa da take a ruɗe ta ce don Allah ku taya ni kama shi mu kai shi asibiti. Insha Allah bai mutu ba. Baba don Allah ka yi haƙuri ka taimaka min mu kai shi asibiti. Da kamar ba zai kula ta ba, daga ƙarshe kuma ya yarda suka ɗauke shi zuwa asibiti. Lokacin ma mutumin har ya suma da yake ya bugu a kan shi da ke ta zubar jini. Suna zuwa cikin gaggawa aka karɓe shi da yake asibitin Dr. Hafiz suka je. Ita dai Anisa sai kaiwa da kawowa take a ƙofar da aka ajiye shi tana ta addu'ar Allah ya sa bai mutu ba. Ba a wani ɗau lokaci ba likita ya fito da sauri ta tsai da shi. Likita, ina ce dai ko bai mutu ba? Kwantar da hankalinki, bai mutu ba, sai dai kawai ya samu rauni a kan shi sosai.
Kuma ya ɗan bugu a kai. Yanzu mun yi masa duk wani taimakon da ya dace, mun saka masa allurar bacci. Don haka zai samu baccin awa 24. Allah ya ba shi lafiya. Wani ajiyar zuciya Anisa ta sauke, sannan ta ɗauki hannu ta gode wa Allah. Ta koma wurin Baba tana murmushi ta ce, "Baba, ka kwantar da hankalinka. Bai mutu ba, yana raye. Yanzu ka raka ni gidan shi na sanar da iyalan shi me ke faruwa." Haɗe fuska Baba ya ce, "To alhamdulillah, Allah shi ne abin godiya. Kuma ki kiyaye gaskiya, wannan bawan Allah shekarunsa 23 yana wannan guri da kika buge shi. Baya magana, haka yake. Ba shi da wani abokin tarayya, sannan rayuwar shi a wannan baƙar bolar take. In taƙaita miki dai, wannan bawan Allah ba shi da hankali. Ni ma haka na zo na same shi, babu wanda ya san dangin shi kuma babu wanda ya san daga inda ya zo. Allah sarki, har ya bani tausayi. Insha Allahu ni zan taimake shi, amma Baba, ya kake ganin abin nashi? Ina nufin hauka ce kawai daga Allah ko kuma sihiri ne ko sammu? Ka san komai mai iya faruwa ne. To a gaskiya wannan abin nashi yana alaƙa da sihiri. Dan ni na jima da tunanin haka, ban dai furta ba ne kawai. Idan kuwa kika taimake shi, wallahi kin kyauta. Allah ya biya ki da mafificin alkhairi." Sauri take za ta fita, rashin ganin makullin motar ta ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba. Ta san babu wanda zai mata haka sai Abubakar. Tsaki ta ja ta kama hanya ta fita don hawa keke napep. Yau satinsu guda kullum sai sun zo wajen ganin fitowa ta. Ganin fitowanta ne ya sa yau suka ji wani farin ciki, da sauri suka bi ta a mota. Unguwar shiru, babu kowa, da yake rana ta yi sosai, kowa yana hutawa a cikin gidajensa. Jin tsayuwar mota a gabanta ya sa ta fara tunanin ko su waye. Bata ankara ba ta ga wani ƙaƙƙarfan mutum baƙi ƙirin ya fito. Ya shaƙa mata wani fauda suka sa ta a mota. Zaune take a falo tana ba wa 'yar jaririyarta da ba za ta wuce wata 8 ba nono. Jin wayar da ke kan center table ɗin kusa da ita ya sa ta ya hau ƙara, ya sa ta ɗaga murya. "Bi ka zo, ana kiranka a waya." Yana daga cikin ɗaki ya ce, "Waye? Ina zuwa." Dubawa ta yi ta ce, "Lambar ce, babu suna." Yana daga cikin ya ce, "To ki bar shi, kar ki ɗauka, ni aiki nake, ba ni da lokacin ɗaukan waya." Taɓa baki ta yi ta ajiye ta ce, "Arziki ma sai ya iya wuce ka da irin halinka na ko oho." Kawai ta share shi ta ci gaba da ba wa bebin nono. Ba a wani jima ba aka sake kiran wayar karo na uku kenan, ƙara ƙwala masa kira ta yi, sai a lokacin ya fito. "Wai su waye ne suka dame ni haka?" Yana masifa ya ɗaga. Daga ɓangaren wanda suka kira ne suka fara magana. "Hello, muna waya da Zaid ne?" Cikin rashin fahimta ya ce, "Eh, ni ne, lafiya?" Wata dariya ya saki ya ce, "Yauwa, dama wata magana nake son yi da kai. Mun daɗe muna bibiyar ka da kai da kuma wacce ka aura. Da baki ɗaya, saboda akwai wani katsalandan da kai mana, ko na ce shigar sauri. Idan har kana son mahaifiyarka a raye, to dole sai ka bi umarninmu." A razane ya ce, "Mahaifiyata kuma? Me ya haɗa ku da mahaifiyata? Me kuke so?" Dariya ya ce, "Kai ne ka haɗa mu da mahaifiyarka saboda ajiyar mu tana hannunka. Idan kuma ka Musa, zan iya tsaya na haɗa ka da ita." Saka wayan ya a kunne ya ce, "Magana ɗaya za ki zuwa biyu, idan kuma kika yi ya haka sai na kashe ki." Ya saka mata bindiga a goshi. "Hello Zaid, don Allah abin da suka umarce ka da ka yi ka yi su, don Allah kar su kashe ni." Da sauri ya ɗauke wayar daga kunnenta ya ce, "To ka dai ji abin da mahaifiyarka ta ce. Abin da nake so da kai shine ka saki Kairiya yau ɗin nan, kuma ina son ka aiwatar. Idan ka aiwatar ka kira ni idan kana son mahaifiyarka." Kafin Zaid ya ce wani abu ya kashe wayan shi. Kairi ba ƙaramin tashi hankalin ta yi ba Da Zaid ya faɗa mata abin da yake faruwa. Cikin firgici da tunanin shi ɗin waye ta dubi Zaid ta ce, "To me abin yi?" Zaid da tuni ya haɗa uban gumi ya ce, "Ni ma ban sani ba, matsala ta Ummi, bana son wani abu ya same ta, bana son na rasa ta." Suna cikin magana ne ya ji wayan shi ya fara ƙara, da sauri ya ɗaga, ganin sunan mahaifin shi ya sa shi ajiyar zuciya, cikin sauri ya ɗaga. Haba Daddyn Ilham, ni fa na gaji da wulaƙancin da kake min a kan wata banza wacce ma bata ma san kana yi ba. Kullum ba ka da aiki sai zancenta. Tsabar wulaƙanci abin ma ya kai yanzu a cikin gidana za ka dinga ɗauko hotunan wata gardiyar banza kana kalla. Wallahi hakan ba zai yiwu ba. Almustapha da ke danna sistem ɗin shi bai ma san tana yi ba, abin da ke gaban shi yake yi. Iya ƙulluwa ta ƙule, tsabar ma ya mai da ita mahaukaciya, ba ma ita ce a gaban shi ba. Cikin zafin nama ta ƙarasa inda yake, ta fusge sistem ɗin da kan cinyar shi. Ta yi wurgi da shi ya bugi jikin TV ɗinta, ji kake tas. Tuni ta tarwatsa gilas ɗin TV ɗin. Shi kuwa cikin baƙin ciki da takaici ya miƙe ya dube ta ido cikin ido. Wai ke wace irin dabba ce? Idan baki fita daga harkana ba zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Kuma wallahi na rantse da Allah system ɗina ya samu wata matsala kika sa na yi losing ɗin muhimman abubuwa na, za ki ga abin da zai biyo baya. Sannan ita Anisar da kike magana a kanta, ke kanki kin san tun kafin na aure ki ita ce zaɓin raina. Har yau ba na jin na yi aure matsawar Anisa ba ta zama matata ba. Insha Allah wata rana za mu haɗu. Kuma wannan tibin da kika fasa ina mai tabbatar miki da cewa ko sisi na ba zai yi ciwo a kan gyaran shi ba. Ko da ba zai gyaru ba sai dai ki sayi wani da kuɗinki ko iyayenki su siya miki wata. Wani guda ta saki ta ce, "Oho, a yi dai mu gani. Insha Allahu ba za ka ganta ba. Allah ya sa ma ta yi aure. Kuma ni ɗin nan dai da ni za a zauna, ni kujera ce, zama da ni ya zama dole. TV kuma idan baka gyara ba hajiyarka ta gyara. Sisin iyayena kam ba zai yi ciwo ba." Almustapha da ya saki baki yana kallon ta, tsaki ya ja ya ɗauki wayan shi da ke ringin ya fice abin shi ba tare da ya ce komai ba. A can garin Legas kuwa cewa ta yi, "To malam, ka ji iyakacin labarin da na ji a kan shi, yanzu me kake gani abin yi?" Malam da ke can carbi kallon Anisa ya yi ya ce, "To malama Anisa, duk na ji komai, amma gaskiya wannan bawan Allah aikin shi ne mai yawa, don kuwa sammu aka yi masa mai zafin gaske. Domin zan iya ce miki duk wanda wannan asirin ya karye zai koma wanda ya yi ne. Ina nufin ƙaiƙayi ne zai koma kan masheƙiya. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zai yi magana kuma za mu karya alƙadarin duk abin da aka yi mishi. Abin da nake buƙata a wajen ki dai shine za ki ba da kuɗi za a yi sadaka dabino da kuma goro. Sannan za mu sauke masa Alƙur'ani, shi za a ba wa wanda za mu yi tare da su. Wani abu sai kuma zan yi masa rubutu da kaina wanda za a wanke da ruwan zamzam. Don haka sai ki sayi zamzam, wannan shine abin da nake buƙata, insha Allah zai samu waraka da izinin Ubangiji. Sannan za ki bar min shi a nan har tsawon lokacin da zai samu sauƙi. Anisa cikin jin daɗi da farin ciki ta ce, "Babu damuwa malam, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ga kuɗin, idan akwai wani abu da za ka kuma buƙata don Allah ka sanar da ni, ni zan wuce." Nan suka yi sallama ta tashi ta fita. A can garin Abuja kuwa, to Zaid, me kake ganin za a yi yanzu, cewar mahaifin Zaid? Abu abin yi shine kawai na saki Kairi, shine kawai zai kawo mana mafita kamar yadda suka faɗa.
Kaga kwana ɗaya kacal ya bamu, idan har ba mu kai masa Kairi ba za su kashe Ummi, kuma ni gaskiya ba na son na rasa mahaifiyata, gara na rasa aurena. Shi kan shi Abba ya san hakan shi ne mafita, amma kuma ya san tunanin ta ina hakan zai yiwu. Me zai ce wa ‘yar uwarsa idan ya tunkaro ta da wannan zancen? Family ɗin Hajiya Mama babu wanda bai san zancen an yi kidnapping ɗin Anty Fati ba. Ƙololuwar tashin hankali babu wanda bai shiga ba, kowa mafitar yadda za a yi yake nema. Zaune take ta haɗa hannunta a fuska tana tunani. A zahiri hankalinta ba a kan TV yake ba, amma kowa ya ganta zai iya tunanin TV take kallo. Jin an dafa mata baya ya sa ta yi saurin juyowa da nauyin tunanin da ta faɗa. Ganin mijinta ne ya sa ta sake murmushi ƙarfin hali ta zura masa idanu tana kallon shi. Gani ta yi cikin kwana ɗaya da yini ɗaya ya rame ya yi baƙi, tausayin shi ne ta ji ya kama ta. A hankali muryarta na rawa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya ake ciki?" Shi ma murmushin ƙarfin hali ya yi sannan ya ce, "Babu, tun ɗazu ma suke kiran waya. Muke kiran wayarsu sun ƙi ɗagawa." Kafin ya gama faɗan abin da zai faɗa ya ji wayan shi ya fara ƙara, da sauri ya duba. Ganin namba ɗin babu suna ya sa shi ya ɗaga. Daga ɓangaren mai kiran ya ji an fara magana. "Awa 5 kacal ya rage maka, idan har awa 5 ya cika baka sake ta ba, wallahi ka rasa mahaifiyarka kenan har abada." Aka kashe wayar. Ba tare da ya ji me Zaid zai ce ba, shi ko Zaid cikin tashin hankali sai hello yake ta faɗi. Kallon Kairiya da ta fashe da kuka lokacin da ta ji mutumin ya ambaci saki. Da sauri Zaid ya yo inda take yana rarrashinta. "Haba Kairi, da me kike so na ji? Kukanki yana taɓa min zuciya, don Allah ki yi haƙuri." Cikin kuka Kairi ta ce, "Wai me na yi wa wannan bawan Allah ne a rayuwa da yake son ya tarwatsa min farin ciki na? Me yasa sai da ya bari na fara son ka tukun zai shigo rayuwata? Allah ya gani yanzu ina son ka Zaid, ba zan iya rabuwa da kai ba. Amma idan na ce kar ka sake ni na san ban yi maka adalci ba, saboda rashin yin hakan zai iya sawa ka rasa Ummi. Ina ganin mafitar kafin ka rasa ta." Ya toshe mata baki yana faɗin. "Abin da ba zai yi ba kenan Kairi, ba zan iya rabuwa da ke ba. Kar ki sake faɗan haka, mu nemi wani mafitan amma ba wannan ba." Al'amarin Hajiya Mama kuwa ta warke sosai tana tafiyanta ko'ina, sai dai kuma har yanzu ƙafarta da ɗan saura, sai ta sa sanda take iya tafiya da shi. Zaune take a falo tana kallon BBC Hausa ta ji sallama, cikin fara'a ta amsa tana lale marhaban da zuwan Amina. Ganin wanda suke tafe da ita ne ya sa ta yi tiris ta fara tunanin ina ta san wannan fuskar. Ita ma matar na ƙarasowa ta yi tiris ta tsaya daga bakin kujera tana nuna Hajiya da yatsa. "Dama zan sake ganin ki Hajiya, dama akwai ranar da zan kuma ganin ki a rayuwata. Kai amma Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar. Ashe komai yana da lokaci, mai haƙuri shi ke da riba, gaskiya na ji daɗi." Hajiya Mama duk iya tunaninta ta tuna inda ta taɓa sanin wannan fuska ta kasa tunawa. Da ta ga haka sai ta dube ta ta ce, "Baiwar Allah, ina kika sani kuma wace ce ke? Don gaskiya ni ina miki kallon sani amma na manta inda na san ki." "Hajiya kenan, ai dole za ki manta da ni saboda lokacin da kika san ni ba haka nake ba. Na fi haka ƙuruciya sannan ban sha wahala kamar yanzu ba. Kin san an ce shi alkhairi wanda ya yi ka yakan wanda ya yi ma yakan manta ya yi ma har ya manta wanda ya yi wa ma. Shi kuwa wanda aka yi wa baya taɓa mancewa, musamman ma idan aka ce yana cikin tsananin damuwa da neman taimako aka yi masa. Idan ɗan halak ne kam tabbas baya mantawa."
A kullum idan ya tuna zai yi farin ciki kuma sannan zai dinga saka shi cikin addu'o'insa. Bilki ce wacce kika taimakawa shekaru masu yawa a cikin garin Adamawa. Sai a lokacin Hajiya Mama ta tunano ta cikin farin ciki da jin daɗin ƙara ganinta ta ce, Bilki, dama zan sake ganin ki a rayuwata, lallai Allah shi ke tsara komai na rayuwa, abin da baka taɓa tsammani za ka sake ganin shi ba ma sai ka gan shi a lokacin da baka yi tsammani ba. Ya gwagwarmayar rayuwa kuma, ya kika ƙare a gidan yari? Hajiya, labarin mai tsawo ne, sai mun zauna zan baki shi. Bayan rabuwata da ke na sha gwagwarmayar rayuwa, na haɗu da ƙuncin rayuwa kala-kala. Ita dai Amina sakin baki ta yi tana kallon su daga ta kalli bakin wannan idan ya yi magana sai ta juya ta kalli na wancan cikin mamaki ta ce, Hajiya Mama, dama kun san juna ne? Hajiya Mama da fara'a ta ce, ƙwarai kuwa, shekaru masu yawa a baya, kar da ita ce 'yar aikin da kika kawo min. Girgiza kai ta yi alamun eh, tabbas ita ce, amma ganin yadda na ga hirar taku ya sa zuciyata da gangar jikina tsoron bayyana miki cewa ita ce. Gudun kan na je wata 'yar uwarki ce mai mahimmanci a cikin rayuwarki. Kar ki damu Amina, kusan hakan ne don aminiyata ce, mace mai gaskiya da riƙon amana. Zan iya ce miki duk wayanda na yi aiki da su babu wanda bai ci amana ta ba ya kuma nuna min rashin gaskiya ba, sai ita kaɗai ce wacce ta yi aiki da ni tsakani da Allah ba don abin hannuna ba. Dama na jima ina neman ta kuma yau ta sanadinki na same ta, kina da tukwici mai tsoka. Tsalle Amina ta sa tana murmushi na jin daɗi. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Baƙar Rana, wanda marubuciya Dija Waziri ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, mu yi sauraro lafiya.